Ni Honorable Anas Abba Dala ina gaya wa 'yan kasuwar Jawwala kada su tashi daga wannan notice ɗin da aka ba su. Su zaman su, kada su tashi. KNUPDA ɗin da ta ba su notice cewar su zo su tashi, to kar su tashi.
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci. Ya iya
Duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda ke kyauta. Duk wanda ya ce maka zai ilimi kyauta kuma dole, to akwai yaudara.
Na farko, wani abu ne wanda ya faru duka al'ummar jihar Kano ya tayar musu da hankali. Akwai yaranmu al'ummar jihar Kano, yara matasa da suke zuwa suke yin kasuwanci na waya a kasuwar Jawwala kusa da ƙofar mata, tana kallon Indo Stadium, ma'ana Indo Stadium take kalla. Fili ne aka yi don a rage wa matasa harkar zaman banza da shaye-shaye da harkar daba. Gwamnatocin baya suka zo su yi. Amma abin da zai baka mamaki, abin da zai baka tausayi, gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje yau ta ba wa 'yannan matasan sama da su dubu nawa, ta ba su notice na kwana 3 su tashi, domin sun sai da gurin. An riga an je an sai da wannan kasuwar gaba ɗaya, an sai da ita, ba a san me aka yi da kuɗin ba. Guri na al'ummar jihar Kano, na 'ya'yan talakawa, gunda alal aƙalla mutum sama da miliyan 1 suke cin abinci a gurin. 'Ya'yan talakawan jihar Kano, gwamnati ta sai da shi, ba a san wa aka siyarwa ba, sun karɓi kuɗin, amma an zo an ba wa yaran nan notice na kwana 3. Haka a madadin gwamnatin jam'iyyar NNPP da take zuwa da kuma madadin al'ummar jihar Kano, talakawa, 'ya'yan talakawa irinmu, ni Honorable Anas Abba Dala ina gaya wa 'yan kasuwar Jawwala kada su tashi daga wannan notice ɗin da aka ba su. Su zaman su, kada su tashi. KNUPDA ɗin da ta ba su notice cewar su zo su tashi, to kar su tashi. Su zaman su a gurin. Dalili, guri ne na al'ummar jihar Kano, guri ne na 'ya'yan talakawa, ba na Ganduje ba ne, ba na 'ya'yan Ganduje ba ne, ba na 'yan uwan Ganduje ba ne, ba na 'yan uwan MD KNUPDA ba ne, ba na MD KNUPDA ba ne. Guri ne na al'ummar jihar Kano. Don haka kar su tashi, wannan notice ɗin da aka bayar kar su tashi, su zaman su. Wannan kenan. Abin da zai daɗa ba wa al'ummar jihar Kano mamaki, ga Hasiya Bayero, Hasiya Bayero asibitin yara. A kwamitin mu yanzu mun je mun daɗa ganowa sun je sun sai da asibitin Hasiya Bayero. Za a zo za a yi kantuna a gurin asibiti fa. Suka tashi asibitin da ake kula da ƙananan yara da mata masu haihuwa, shi ma sun siyarwa da ƙwara. Ga makaranta 'yan mata da take a Dawakin Kudu, 'yar Gaya. Makaranta fa ta 'yan mata, sakandare 'yan mata 'yar Gaya, nan ma sun je sun siyar. Sun siyarwa da wani attajiri wanda yake da kamfanin jirgin sama a nan Kano. Dan abin da zai baka mamaki ma, shi ɗan Kano ne, amma an siyan mar da sakandare 'yar Gaya a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, sun siyan mar ita ma da ita. Ga Daba Secondary School wacce take kallon stadium ɗin Sabon Gari. Bayan sun sayar da stadium ɗin gaba ɗaya kaf, sun sayar da stadium ɗin, yanzu ita ma Daba Secondary School ɗin ita ma sun sayar da ita, sun sayarwa da Inyamurai. Duk kadarorin Kano daga Inyamurai sai ƙwarori suka je suka sayarwa, sai wasu gurɓatattun 'yan Kano waɗanda ba sa tausaya al'umma, sun fi so al'umma su gaba da zama a cikin talauci da daba, 'ya'yanmu da shaye-shaye. Don haka gwamnatin APC ta riga ta yi wa wannan jihar illa, ta riga ta yi wa al'ummar jihar Kano illa. Don haka batun a zo a ce 'yan kasuwar Jawwala za su tashi, muna gaya musu kar su tashi, kar su je ko ina. Sannan cikin stadium ɗin Sabon Gari akwai gun da kana shiga gate akwai police station da aka yi da gurin basketball, gurin wasan kwando, nan ma sun je sun sai da shi. Babban abin da zai ba al'ummar jihar Kano haushi, abin ban mamaki, a unguwar Ƙoƙi, Ƙoƙi fa cikin birnin Kano, unguwar da take da tarihi na malamai da asali da 'yan kasuwa, aka je aka sai da sakandire ta yara. Shi ma Inyamuri ne isa, Bahaushe aka sayarwa, Inyamuri ne izo i mallaki guri. Inyamuri wanda a jihar su taku ba za ka iya samu ba, amma wai Inyamuri ne aka je aka sayarwa da sakandire ta yara a cikin unguwar Ƙoƙi. Duk a gwamnatin jam'iyyar APC a ƙarƙashin Abdullahi Umar Ganduje.
Duk wannan fa ana cewa ana yi ne saboda inganta tsaro da kuma daɗa ƙawata shi birnin na Kano.
To ai gashi Yanzu akwai babban garari, akwai babban musifa a ce asibitin Hasiya Bayero da majalisa ce fa, nan ne gurin mai tarihi. Majalisar jihar Kano a nan ta fara zama, aka mai da gurin asibiti na mata na karɓar haihuwa. Amma yanzu maganar da nake ma, sun je sun sai da shi, wai za a yi shaguna a gurin. Abin da zai ƙara baka takaici, ga makaranta nan a Ungwaggo, kwanar Ungwaggo ta Kanikal, sun je sun ɗebo wasu su kuma daga Legas, su ma nan wai sun zo sun ba consultant, sun zo sun yayyanka makarantar gaba ɗaya, an yanke ta, an yanke. Sannan ka je ka firamare ta unguwar da ta cikin garin Dawanau, cikin garin Dawanau fa aji an yi shi ya fi guda 100, sun sai da firamaren Dawanau kaf, firamaren Dawanau sun sai da ita. Ajin gaba ɗaya inda 'ya'yan talaka suke zama bai fi daga bakin nan gumba zuwa nan taku bai fi biyu ba. Ka je ka gani, gashi nan makarantar Dawanau nan ma sun je sun sai da shi. Wannan shine ƙawata birni, wannan shine daidai. Kuma fa duk a ƙarƙashin gwamna Abdullahi Umar Ganduje aka zo aka yi mana wannan yankan ƙaunar, aka yi wa al'ummar Kano wannan abu.
Kana ganin su 'yan jagwala za su ji kiran ka su yi watsi da wancan umarni na?
Ƙwarai da gaske, ai dole ma su ji kirana. In ba su ji kirana ba, ba ni ne mai magana da yawun talakan Kano ba, to murmaiwa za su ji, kiran wa za su ji? Ai dole ne kar su tashi, kar su je ko ina, ba wanda ya isa itashe su. Guri na al'ummar Kano ne. Su waɗanda suka sai da gurin su je su nemi wanda suka siyarwa, amma 'ya'yan talaka ne suke cin abinci da matansu da 'ya'yansu da iyayensu da almajiransu da maƙotansu a nan gurin. Sama da kimanin mutum miliyan 1 ne suke cin abinci, amma wani mutum shi shi kaɗai ya sai da gurin, ya zuba kuɗin aljihunsa, ya tafi ya yi sharholiyarsa. Gidan rediyo Kano sun sai da rabi. Yanzu maganar da nake ma fa, gidan rediyo Kano sun sai da rabi, banda wanda suka siyan mana fa na Tukuntawa. Gidan rediyo Kano na Tukuntawa nan ma sun sai da shi, banda wannan. To gidan rediyo Kano nan ma sun sayar. Kawai in ne rage yanzu a jihar Kano su fara ba da haya, banda Allah ya kore su, mun kore su, shine Gamman House. Ita ma da wannan gidajen duk haya za su ba da shi. Gidan rediyo Kano da aka kafa shi mai ɗimbin tarihi sun sai da shi. Sakatariya local government kusan guda 12 a kwamitinmu da report yake zuwa mana, duk sun ba da hayarta, an ba wa masu kuɗin gurin. An ba a Rano, sakatariyar Rano fa sun je sun bayar da hayar Rano. Sakatariya ta Rano sun je sun ba wani attajiri shi ma a nan haya aka bayar. Da Gawuna ya zo kuma za a sai da ita. Don haka wannan shine garari da musifar da al'ummar mu suka shiga a ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da gwamnatinsa. Kuma cikin yadda Allah, mu 'yan kwamiti da muke ta zama muke ta harhaɗa wa'innan abubuwa na ɓarna, za mu ci gaba da gaya wa al'umma irin ɓarnar da gwamnatin APC a ƙarƙashin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi wa al'ummar jihar Kano. Kuma a ƙarshe ina so in gaya wa dukkanin mutanen da suke faɗa, kamar yadda mai girma jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso abin i bashi takaici har ta kai da matsayin da ya yi tsinuwa, domin a ce inyamuri ne zai sai guri a cikin birnin Kano. Firamare ta 'ya'yan talakawa a yanka a siyarwa da inyamuri a jihohinsu, ko kabari ba sa barin mu yi. Sannan idan ka tafi ƙaramar hukumar Kumbotso, akwai abbatuwa wanda Alhaji Abubakar Rimi ne ya yi ta da injinanta da komai, an zo za a fara aiki, nan ma sun je sun kwashe injinan sun je sun siyar. Abbatuwan ta zamani, alal aƙalla in aka gama ta sama da mutum miliyan 4 ko 5 za su ci abinci a gunnan. Nan ma sun je sun yayyanka filayen, nan ma sun je suna siyarwa miliyan 20, miliyan 30, duka gaba ɗaya sun sai da ita. A haka Kano ta tsinci kanta sharfaɗi. Don haka ina so in tabbatar da al'ummar jihar Kano cikin yadda Allah da amincin Allah, duk wanda ka ji ya zo yana cewa ai za a yi ruguzau, za a yi kaza, a menene ruguzau? ‘Ya'yan talaka ku zo ku dinga sai da guraren ‘ya'yan. Akwai abun kunya a ce makarantar Dawanau, local government ɗin da gwamna ya fito, Dawakin Tofa, cikin garin Dawanau, ku je ku sai da firamare gurin Dawanau, aji ya fi 100 wanda suka yi, kowanne sun je sun sai da shi. So don haka muna gaya al'umma su ci gaba da yi wa gwamnatin da za ta zo ta mai girma Abba Kabiru Yusuf addu'a akan Ubangiji Allah kai riko da hannunsa, al'umma kuma Allah isa al'umma su ce madalla gwanda da aka yi.